Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 117. Dr. Adil. Suna fitowa masjid, Dr. Adil suka tsaya waje tare da su Khalid suna jiran Asad da ya tafi ɗauko mota a ciki. Wayar shi da ke jikinsa ya fito da ita, ya kira Dad suka gaisa, sannan ya kira Sitti. Cikin farin ciki Sitti take amsa masa, ta ce, "Ya kishiyar tawa take?" Fuskar shi a sake ya ce, "Tana lafiya, amma bana gida, na fito." Siti ta ce, "Ban gane ka fito ba, ka je ina ka bar yarinya a gida ita kaɗai? Me ya fito da kai?" Ya ce, "Sitti, ba fa ita kaɗai ba ce a gidan nan, mun fito sallah ne, sannan za mu je can gidan yi masu bangajiya. Mami ta ce mu je na yi musu godiya ma." Siti tana gyaɗa kanta cike da gamsuwa ta ce, "Eh, hakan yana da kyau. To idan ka koma dai ka ce ina gaishe ta." Ya ce, "Ai zan zo nan gidan na ganki, sai ki bada abin gaisuwa na kai mata." Siti ta ce, "To shikenan, sai ka zo, Allah ya kama kai lafiya." Ya ce, "Amin. Bye." Suna ajiyewar ya murmushi ya kira Aya ya sanar mata ba za su dawo ba yanzu. Bayan sun gama magana ya sauke yana kallon gate ɗin gidansa daga inda yake tsaye yana lullumshe idanunsa da yi wa Allah godiya. Daidai lokacin Asad ya iso inda suke gaban masjid ɗin. Dr. Adil da Khalid suka shiga baya, Usman kuma ya shiga front. Suna tafiya suna fira su uku, banda Dr. Adil da ke kallon waje yana sakin ƙayataccen murmushi. Daga nan gidan su Aya suka fara zuwa, gidan yayi shiru kamar ba shine ya tara mutane 'yan biki ba. Daga Mom sai Ummi da Iyami suka samu. Bayan sun gaisa, Mom sai kallon Dr. Adil take tana murmusawa. Ganin yadda fuskar sa yake wani glittering, kana ganin sa kaga sabon ango. Yanda kansa ke ƙasa ya kasa sakewa cike da kunyar Ummi da kenan. Bayan sun gama gaisawa, Khalid da shi suka godiya. A hankali ya taba Khalid ya ce, "Mu je dan Allah, ni fa kunya nake ji." Khalid yana dariya ce, "Zaka daina ne, komai lokaci ne." Mom da ke jin ta ce, "Son ya baby na? Hope dai ta bar kukan yanzu." Ya wani miskilin murmushi a ransa ya ce, "Muna tare ai, kuka ya ƙare." A zahiri kuma sai ya gyaɗa kansa ya ce, "I, Mom." Mom ta ce, "Masha Allah." Usman, Adil yawa alamar su tashi. Usman ɗin ya wani murmushi sannan ya tashi kamar wanda ake kora. Dr. Adil ma ya miƙe yana cewa, "Sai an jima, Iyami." Iyami ta ce, "To Abdul Adil, a gaida shalilan, Allah ya baku zaman lafiya, ya kawo rabon arziki." Ya amsa yana ɗan murmusawa. Sannan suka fice gidan. Khalid na tsokanarsa, "Dakta, wai dama akwai wanda kake jin kunya har haka?" Dr. Adil ya ɗauke kansa ya ce, "Ban sani ba." Su Usman suka sanya dariya saboda yanda ya maganar. Nan kowa ya shiga tofa tashi tsakanin su, shi dai ya ƙi kula su. Daga nan sanda suka fito gidansu suka shiga, Asad yana yin parking suka sako motar zuwa ciki. Tun daga entrance suka fahimci akwai ragowar baki a gidan, 'yan biki da basu gama wucewa ba. Da yake nan familin mami ne kawai suka sauka. Familin Dad kuma 'yan Yemen duka suna can gidan Satti. Sai Anti Zulfa kawai ana da ta taho tun ranar dinner suke tare da mami suna hidima da bakin su. Dr. Adil suna shigowa abokanan wasa suka fara jansa, sai dai ya ƙi kula su kamar kowane lokaci. Shi da ba mai magana ba, ina ga lokacin amsa su. Sai Khalid da Usman suke tare masa, Anti Zulfa da Mami sai kallon shi suke cikin farin ciki. Inda yake ta murmushi fuskarsa ta cika da annuri, ya isa fallasa maka asirin zuciyar shi. Anti Zulfa da ke jin ana ta tsokanarsa ya kasa cewa komai, sai murmushin da ke kwance fuskarsa sosai. Ta ce, "Kun ga, ku bar man ɗana ya huta, don kun gaina muku shiru-shiru bai iya amsa, duk kun yi masa ta a kai. Allah ya so dai matarsa ma ba irinsa ba ce, kuka yi mata ramawa za ta yi, da tana nan ma ita za ta ba ku amsa, kun yi wa mijinta rubdugu. Ku yi masa da ɗai ɗaya to sai ya ji wanda tafi zaƙin murya. Sun rabu da shi. Sun rabu da su kaji, wata rana duk matarka za ta ba su amsa daidai da su." Yanta Anti Silva ta ce matar sannan sai da ya ji wani farin ciki ya mamaye masa zuciya. A hankali wani irin kewarta ya dinga ban gaɓoɓin jikinsa yana mamayewa. Bai jima da barin gida ba, amma ji yake yi kamar tun safe ne bai sake ganin ta ba. Haka kawai ya ji yana son ya yi ya koma gida ya ganta. Anti Silva ta ce, "My son, ya kabaro min yata?" Ya dan murmushi yana kallon ta ce, "She's fine, aunty." Anti Zulfa ta ce, "Masha Allah, an gama biki duk zamu zo mu yi shirin tafiya, sai kuma Allah ya kai mu end of the year idan mun zo sallah ko kuma idan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Amma ba na shara ba, ai ka gane wanda nake nufi ko?" Wani kayataccen murmushi ya har fararen haƙoransa suka bayyana ya ce, "Na gane, aunty." Anti Zulfa ta ce, "Yau wa ɗan gari, but wait. Kuma shiga kun yi wa iyayenku godiya da ban gajiya?" Dr. Adil ya ce, "Daga can muke. Mami ta faɗa min tun safe da muka yi waya." Anti Zulfa ta ce, "To yayi, kun kyauta. Allah ya kaɗe fitina ya dawamar da ku cikin farin ciki." A ran shi Dr. Adil ya ji daɗin addu'ar ta. Wata ƙatuwar mata da kallo ɗaya zaka mata ka gano kamar da take da su Tanzila. Tana kyaɓe baki ta kalli Anti Zulfa tana cewa, "A'a Hajiya Zulfa, dama ana zuwa godiya da ban gajiya ne ko da matar da ka aura ba budurwa ba ce?"
Da sauri Mami da ke ta sauraron hirar su Anti Zulfa ita da Adil ta kalle ta za ta yi magana. A yanzu da Dr. Adil ya aure kuma take hango farin ciki da murmushi sosai a fuskarsa. Ba za ta so abin da zai ronin farin cikinsa ba. Yanda yake ɗin nan kullum cikin miskilanci. Baya magana, baya dariya, ko kyauta kai masa da kasan zai burge sa, ka tsaya kana jiran ka ga yayi maka murmushi, sai ya baka kunya ma ya maka godiya kawai. Amma ka ce zaka ga murmushin sa, to zaka shekara baka gani ba kuwa. Idan ba shi akan kansa ba ya ga dama ya murmushin, shi ma ba dai kai ka ga hakan ba, sai dai shi da ya san yayi abinsa. Yau was the first time ever da ta ga canjin da bata taba gani ba. Za ta yi magana kenan Anti Zulfa da magana ya bata mata rai. Tana murmushi cike da kisa ta ce, "La Hajiya Rabi, ai wannan ba wani abu ba ne ba kamar yadda kike zato. Haba ke ma dai, sai ka ce ba haihuwar Kano ba. Ai idan aka baka aure a mutunce, budurwa ko bazawara duk abu ɗaya ne. In dai ka san mutunci, ka san mutuncin kanka, kaga an baka auren ya sukutun ba tare da an yi rigima ba, ka je kai wa iyayenta godiya. Bare ma Aya ta gida wanda dadinta yake aminin Aki Yusuf, mutuncin da ake yafi ƙarfin haka a zamanin nan da muke ciki. Sal Allah ne Allah na tuba, Adil ya samu yarinya kyakkyawar gaske, nitsatsiya, mai ilimi da tarbiyya, ai wallahi ba ƙaramin dace ba ga sosai ma sosai. Kuma tun da aure tai, ai alhamdulillah. Sannan ko da wani zai judging ɗinta a ce ta kashe auren, mu da muka san gaskiyar abin da ya faru, muka san mijin ne ya wulaƙanta ta, ya sake ta bayan ta gamu da lalura, ba za mu taɓa jin wani abu ba wallahi dan ɗanmu ya aure ta. Na san dai za a ce ba mu kyauta ba, mun bar shi yana saurayi ya auri wadda ta taɓa aure. To amma tunda shi ya fara ganin ta ya ce yana son ta, mu da ba za mu zauna masa da ita ba, ina ruwanmu da za mu ce ba haka ba? Idan a ce ita ce yarmu, wani ya zo ya ce yana son ta saurayi, sai mu ce ba za mu ba shi ba, lalle sai dai ya je neman budurwa kenan. To kuma bare ma ita ma ya ce a gurinmu tunda ta gida ce. Abin da ya yi ya Bukar shi yayi a Yusuf, don wallahi ni duk matsayi ɗaya na ɗauke su. Yau Allah na tuba, ko ba dai ce ma ai ba za mu hana shi ba, tunda mu ma muna da 'ya'ya mata kuma addu'a muke masu Allah ya kawo musu mazaje su yi auren. Wasu 'yan uwan mami da suke zaune duka a falon suka ce, "Ƙwarai Zulfa, wannan maganar take gaskiya ce. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah na tuba, shi aure ai ba yin mutum ba ne, yin Allah ne. Duk wanda kaga an aura, Allah ya kaddara ita ce matar matan kabarinsa." Mami ta ji daɗin amsoshin sa Anti Zulfa don har fuskar ta sai da ta nuna. Duk mai hankali ya ji maganganun Anti Zulfa zai san maganar Mama Rabi ne bai mata ba. Ta kasa daurewa sai da ta mayar da amsa. A hankali Dr. Adil da fuskarsa ta ɗan sauya saboda cin fuskar da Mama Rabi ta wa Aya a gaban idansa, babu garar cewa ai matarsa ce, kuma ga Asad ma a zaune. Idan shi ba a kalle shi ba, ai a kalli Asad da aka san yayanta ne shi. Wai dai a yi na Bahaushe da yake cewa ko mutuwa tana kunyar idan mahaifi. Amma ita bata duba wannan ba, ta yi faɗe-faɗen abinta. Ba a banza ba 'ya'yanta suka yi gadon banzan hali, tun da har su ma suka iya faɗa a gabansa a kuma gaban Aya. Miƙewa ya saboda zaman da ya fice masa a rai, fuskarsa ta sauya zuwa asalin fuskarsa mai cike da rashin fara'a da muskilanci. Yana kallon mami da ke ta kallonsa, ita ma yanayin ta yana ɗan sauya, ya ce, "Mami, bari mu tafi, dama mun shigo mu gaishe ku, daga nan za mu je Maitama, sai da safe." Mami da ke jin babu daɗi and she wanted to talk to him, ta rarrashi. She's happy for him da ya auren nan kuma ya auri Aya da take wa kallon Banafsha. A hankali ta gyaɗa masa kai ta ce, "It is okay, ka gaida min Ami da Dota." Ya ce za su je. Yana kallon su Khalid ya ce, "Buddies, ku tashi mu wuce." Salama su Usman suka yi wasu mami, Anti Salwa ta tashi tana cewa, "Son, bari na zo mu yi magana, zan baka sako gurin Ami." Dr. Adil da har ya kai ƙofa zai fita, ya dan sto yana cewa, "To anti." Tana zuwa gurinsa ta ja hannunsa suka fita balcony. A hankali suka tsaya tana kallon shi ta yi dan kwafa kafin ta ce, "Son, babu saƙon da zan baka, kawai magana nake so mi da kai. Na san abin da Hajiya Rabi ta yi is not fair, amma ka yaƙuri kaji, kada ka sa zancen a ranka dan Allah, ka manta da komai kamar ma bata yi ba. Da can ake maganar ka aure ko baka da lafiya, ka san yanzu da kai ai ba tsira za ka yi ba, tunda ka san abin da ya faffaru, dan dai suna ganin cewar su dangi ne, babu yanda za a yi da su, shi yasa suke yin abubuwa kamar wanda ba su taɓa shiga class ba. Dan Allah son ka yi haƙuri kaji. Ni da mami duka ba mu ji daɗin maganar ba, amma ni tunda ba 'yar uwarsa ba ce, ai kaga ban yi shiru ba ko?" Ya murmushi a hankali ce, "Babu komai anti, ya wuce. Bari na je na bar su suna jira." Anti Zulfa cikin siga zula ta ce, "Ko dai kana sauri ka koma gidanka ka baro matarka ko?" Wani irin murmushi ya idan Anti Zulfa ta ce matar shin nan, wallahi wani irin feeling kansa yake ji. Ai yanzu kam he's blessed da mace ta gari mai haƙuri da shi da ƙoƙarin ɗaukar buƙatunsa.
Daga jiya zuwa yau shi kansa ya san ya dame ta da sex, amma ko a fuskarta bata nuna masa ba, sai dan kukan da ta shi ma kuma saboda yunwa da ta ji ne. Dan dai kawai ya san ba ƙaramin so take masa ba ne ta iya jure nauyinsa. Sallama ya ma Anti Zulfa, ya sauka da sauri yana murmusawa. Anti Zulfa da ke tsaye gurin da ya barta tana dariya ta ce, "To a gaisar man da Ami da 'yata, sai na zo gidan naku insha Allah." Ya ce, "To anti." Ya buɗe mota ya shiga. Asad da ya ɗan shiru tun suna cikin fuskarsa ta sauya, yana sauke ajiyar zuciya ya kwafa da bai ma san ta fito fili ba, ya juya motar suka bar gidan. Daga nan mai ta suka wuce gidan Sitti. Tunda suka shiga Larabci kawai ke tashi a gidan kamar ba a Najeriya ba. Kowa sai magana yake ana fira, manya da yara. Na suka gaisa da kakanni da iyaye, sai ya tambayar shi a Rosa amarya ake yi, yana amsawa. Wato abokiyar wasansa ta ce, "To matar taka tana jin yaren mu dai ko? Kaga dai mu ba jin naku muke ba, idan bata iya ba gara ka zauna da ita ka fara koya mata." Asad da ke jin me suke cewa, dama can mai da hankali ne bai ba, shi yasa wanda ya dan iya din duk ya fara guduwa. Sai kuma da Ummi ta dawo ɗin nan ya dan nutsi ya mayar da hankali suke yi da Ummi a gida. Ya ce, "Ba za ku san wace ce kanwata ba sai kun haɗu da ita." Dr. Adil dai bai ce komai ba bayan murmushin da yake yi. Duk aka masa maganar Aya, wani murmushi yake yi mai farin ciki yake cika shi. Ya ji duk ya matsi ya koma ya ɗan raba jikinta ya samu natsuwa. Suna gidan har aka kira magarib, sai lokacin da za su fita sallah masallaci sannan suka yi sallama da su Sitti, tana ba shi saƙon gaisuwar ta zuwa ga Aya. Ya amsa sannan suka fita gidan, sanda suka tsaya masallaci suka yi sallah a nan mai tama, sannan suka juya a Sakwaro. Aya. Suna haurawa sama Banafsha ta shiga bedroom ɗinta, ita kuma ta wuce can ɓangaren sa. Tana shiga ta cire riga da wandon da suke jikinta, ta ja towel ta wuce bathroom. Tub da ke gefe ta cika da ruwa, ta sa turarukanta masu daɗi, ta shiga te wanka, sannan ta ɗaura alwala abinta. Tana fitowa ta shiga closet. Saboda yamma da ya gurin ya ɗan ƙara duhu, ya sa ta ƙarasa tare da kunna bulbs ɗin gurin. Haske wani fu ya mamaye gurin. Yanda glasses suke kallon juna, ko ina ka kalla kaya ne a cikin wardrobe ɗin kamar showroom. A natse ta ƙarasa ta shiga duba gefen kayanta tana cankin wanda za ta sanya. Wani army green ɗin lace da ta gani kawai ta ji tana son sawa. Haka kawai ya burge ta da ta tuna kayan da suke jikinta sanda ya fita. A gurguje ta gama shiryawa har ta ƙarasa inda perfumes ɗinta suke, ta kai hannu za ta ɗauka ta tuna yadda suka yi da shi ɗazu. Body splash kawai da ta sa wa jikinta ta bari, ta mayar da sauran ta ajiye. Kallon kanta ta dinga yi bayan ta saka fashion jewelries ɗinta da suka shiga da kayanta, sannan ta fito tare da rufe ɗakin tana tafiya. Kana ka kalle ta ba sai ka jira any further explanation ba za ka san amarya ce, musamman lallanta da kenan babu abin da ya yi. Downstairs da ta bar su Bahi ta taho tana tunanin ko sun je sun yi wanka ko su kuma sun dawo yanzu, tunda ta ga sun jima da fita, ga har ana shirin yin magariba. Tana sakowa tun kafin ta ƙaraso ta ga su Iman. Ta ƙaraso tana kallon su, fuskata da murmushi a kai ta ce, "Ya Bahi, baki maka yi?" Bahi ta ɗago kanta daga kan Mubashir wanda ya tashi daga bacci. Ta ce, "I, kina hawa sama suka shigo. Mami za ta yi wa aike suka ce ta bayar sa kawo, suna son zuwa su ganki." Aya da ke murmushi ta ce, "Allah sarki, sannun ku da zuwa." Su Iman suna mata murmushi suka gaishe ta respectively. Aya ta amsa tana cewa, "What is your name?" Iman tana dariya ta ce, "My name is Iman and this is Yasmin, Intisar, Anisa and Yusra." Aya ta dinga gyaɗa mata kai ta ce, "Nice names. Are you all cute?" Suna dariya suka ce, "Thanks, Aunty Aya." Aya ta ɗan fiddo idanunta ta ce, "Aw, kun san sunana dama?" Iman ta ce, "I, ai mun gani a invitation card, sannan mun ganki ranar dinner." Aya ta ce, "Har da ku a flowers?" Yasmin ta ce, "Ya, har da mu, aunty." Aya ta ce, "Kai, ai kun fi ni kyau ranar fa. Lokacin I was like ba zan fito ba saboda I'm too jealous da na gan ku ɗin nan. You are a real definition of beauty. Wow!" Dariya yaran suka yi ta yi saboda daɗin yadda ta yabe su har tana fira da su kamar sun jima da juna. Lokaci ɗaya ta tashi tana cewa, "Yauwa Iman, zo mu je ki raka ni kicin." Iman ta tashi tana cewa, "To aunty." Intisar ta ce, "Aunty Aya, ban da mu?" Aunty Aya ta jiyo tana yi mata murmushi ta ce, "No my dear, ku jira mu, yanzu za mu dawo. Abu za ta taya ni ɗaukowa." Intisar ta ce, "Aunty, mu zo mu ɗauko maki. Aiki amaryar uncle ɗinmu ne. Muna so ki huta, kada ki sha wahala." Aya ta buɗe ido irin wow ɗin nan, wayan yarinyar da maganar ta sun burge ta. Tana murmusa ta ce, "Okay, let's go guys." Tashi suka yi suka bi ta dukkaninsu, babu wanda ya musu magana cikin su Bahi. Ita kam shirin tashi ma take ta je ta wanka kafin su Dr. Adil su shigo.
Aya suna shiga kicin ta tsaya ta ɗebo plates daga cikin dish rack ta ajiye saman kitchen island. Sannan ta buɗe fridge ta ɗebo drinks da su Banafsha suka sa ciki ɗazu. Tana kallon Yasmin, Yusra da Intisar ta ce, "Yasmin, ku kai wannan falo, muna zuwa." Yasmin suka ɗiba suka fita da shi, plate ɗin ta kwasa, sannan ta buɗe ƙofar store suka shiga. Duk girmansa an cika shi da kayan abinci da aka kawo na gararta. Buɗe manyan robobin da aka zuzzuba su alkaki diblantai ta ɗebar musu, sai da ta ciccika plate ɗin komai daban ta ba wasu Iman ta ce su kai falo. Ita ma ta fito da wasu a hannunta ta ajiye, sannan ta rufe store ɗin ta fito falo. Lokacin falon sai Yasmin kawai ta tara suna fira suna kuskus ɗinsu na yara. Suna yaban kirkinta da sakin fuskarta. Tana zuwa ta kalle su sun ajiye komai suna zaune saman kujerun falon. Aya na ɗan murmushi bayan ta zauna ta kalle su ta ce, "Iman, ya kuka ajiye kusa kuka ci naku, naku ne duka fa." Iman ta murmushi ta ce, "To anti, mun gode." Aya ta mata murmushi. Sauka suka yi saman rug ɗin suka zauna suna ci suna fira. Ita kuma ta ɗauki wayarta ta duba lokacin, sannan ta duba ta gani ko ya kira ta, bata sani ba. Ganin 7 saura lokacin har ta fara jiyo kamar kiran sallah daga can nesa nesa. Ya sa ta ajiye wayar ta tashi tana cewa, To masu saurare, a nan za mu dakata.